Amma fa rana suke bautawa, ba sa bautawa Allah. To shine Annabi Suleiman ya ce sanan zuru asadaqta am kunta minal kazibina. To za mu duba mu gani. Shine ya rubuta wasiƙa, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wato ne musulmi. Eh, kaji iko kenan. Eh, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wato ne musulmi. Wassalam, an gama wasiƙar aka nade. Yace aje aka yi mata. Ke kaje kurin sai tana cikin inda take shaƙatawa ka wurga mata wannan ka dawo. Yace ke Bulkini ne daga Suleimani ne wannan wasiƙa, kuma kiranki nake, ki zo ina kiranki, kakki min girman kai. Shine an kiran fa kurin. Wannan kaga sarakuna kenan. Eh, shi kuwa wanda yake da'iyan wa rahma, shi cewa yake aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Eh, ni ba kiranka nake ba, amma so nake ka bar abin da kake ka koma addinin Allah kurum. Yu'tika Allahu ajraka marratayn. Kaji shugaba mala. Sai ki zo ina kiranki. To wannan kira na annabta ne malam, ba za ta saba ba. Ta kama ta taho. To kafin ta iso, tunda an gaya masa kasaitacciya ce, ya ce to za a nuna mata ita bata iya komai ba, bata iya ma mulki ba. Yasa aljanu aka je aka ɗebo ɗanyen gwal a ƙasan teku, ya ce a yi kilomita 40 da kwalta ta zinare. In ta zo zinare za ta hau kai ta dinga tafiya. Almatsu furanni, a yi tafkin almuski a nan dama, nan kuma a yi tafkin wardi. Turaruka ne, ba ta taɓa ganin kogin turare ba, toron nan za ki gan shi. Don ki zo a gaya miki Allah ki bi shi. Aka zo kuma aka girka fadarsa. To za ta tawo, ya ce a ji a ɗauko wannan gadon nata. Aka kawo gadonta aka sa a gefe. Sannan kuma aka yashe tsakiya, aka zuba kifaye, aka sa gilashi, aka rufe hanyar ƙofar shiga fadar tasa. Tana ta ganin ajaibu ajaibu malam. Ke da can da akan kwalta kike, yanzu ki zo ki shiga fada ki gani. To ina sarkin? Aka ce ina shiga ciki. Allah ya ce wa kashafat an saqaiha. Za ta yayi kafarta ta tsallake ruwa. Aka ce a ke innahu sarhum mumarradun min qawarir. Ki taka gilas ne, ke baki san gilas ba ma. To shine ta shiga ƙarshen duk muradin sa na yin wannan abun. Ƙarshen natija ta ce inni aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Shine aikin ahlul lahi. Bayan Allah kuɗi suka samu, to za su yi aikin Allah da shi. Mulki suka samu, aikin Allah za su yi da shi. Komai suka samu su ja bayi ne zuwa ga Allah. Wannan shine ainihin muradin Allah da dukkan waɗannan ilimi, kuɗi, sarauta, mulki kenan. To dukkaninsu idan ba za a yi amfani da su wajen riskar da mutane da sha'anin Allah ba, to ba su da amfani. To kaga Annabi Sulaiman abin da yake. To saboda haka meye makamar maganarsa da ice habli mulkan layan bagili hadin min ba'di?
لن.